Alabo hana ƙarya.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke kallon mu, a hannun haguna daga can ƙarshe mai bulun riga da fesin kan baka, Saminu J Umar ne mai tashar Lerawa TV, wanda ɗan jarida ne wanda ya tattaki daga jihar Kano. Tare da kusa da shi akwai mai farar riga shi ma da bakar fesin kaf da jaka a hannunsa, shine D Malam. Kusa da ni kuma mai bakar riga shine Idris Ɓanɓarewa, ga ni Aliyu Muhammad, wanda ni ne aka samun ajo wannan ladi, wanda Idris Ɓanɓarewa ya samun ajo a gidan dambansa da ke Marbanya domin kyautata alakarsa da 'yan jarida na ko'ina gaba ɗaya. To ga 'yan jarida nan sun fara durowa. Kamar yadda kuka ji muna ta talla, akwai 'yan jarida na duk ko'ina da ke faɗin Najeriya nan za su shigo jihar Nasarawa, kuma za a yi wasanni na ban mamaki na ku zo mu gani. To yanzu waɗannan daga jihar Kano suka fara shigowa kafin sauran su fara shigowa zuwa gobe jibi insha Allah rabbi. Saminu J Umar, bara mu fara da kai da kake hannun, ko kuma bara mu fara da Idris Ɓanɓarewa. Idris Ɓanɓarewa, ga baki sun fara shigowa.
To, gaskiya na yi farin ciki sosai saboda tun yau Alhamis na ga baƙi sun iso tun da sassafe. Duk mutumin da ya taso daga jihar Kano aka ce ya shigo yanzu, gaskiyar magana ya bada himmanci akan wannan abin. Abin da zan gaya wa 'yan jarida na masu ɗaukan harkan dambe, muna mika muku godiya. Kuma gaskiyar magana, tun da ake dai ba ku taɓa yin zumunci irin wannan ba, kuma hakan yana da kyau. Kuma ina kira ga duk ƙungiyoyin damben Najeriya su ringa tallafawa 'yan jaridan nan, saboda su ma suna yaɗa mana manufa mai kyau, saboda zaman wani ɗan damben a gidanka gara wani ɗan jaridan. Saboda duk mutumin da zai tallata maka hajanka ya gwada maka soyayya da ƙauna. Kana kwance a gida ma wani abun ma ba mu shirya shi ba, kawai sai dai mu ga kun shirya shi. Kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna mika godiya. Kuma ina kira ga duk wani ƙungiyoyin damben Najeriya, daga wannan shekara su za mu ce a ci gaba da taimaka musu, saboda daga cikinsu wani yana da gida ya gama gini bai rufe ba, wani kuma ma bai yi gidan ba, wani kuma yana buƙatan aure, wani kuma yana so a tallafa mishi ya sayi filin ma ya abin nan. To yanda su ma suke ba mu gudumawa, mu ma mu ba su gudumawa, saboda shine soyayya. Kuma mutum ba sai ya mutu ba ka taimaka mishi, lokacin da yake tare da kai lokacin ya kamata ka taimaka mishi. Saboda haka ina fatan alheri ma ƙungiyoyin damben Najeriya. A matsayina na sarki yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, ina so wannan shekaran ta zamanto cewa shekara ne na taimakawa 'yan jarida da su ma 'yan damben da makaɗa, da kuma mu kanmu mu taimakawa kanmu. Saboda haka ina mika so godiya wa duk wani ƙungiyar dambe da yake Najeriya. Ina mika godiya kuma wa duk 'yan jarida da suka zo wannan gida, wanda suke amfani da karfinsu da aljihunsu da dabaransu da datansu, ko suna da shi ko ba su da shi. Wani ma bashi zai ce ya sa data saboda datan bata da value. Saboda haka ba karman wahala suke sha ba, amma in baka kusa da su ba za ka gane cewa ga su nan suna shan wahala ba.
Data 5,000 ba taimaka.
Yawa, datan 5,000 in ka sa ta ma bata da wani aiki. Saboda haka ina mika soyayya ma masoya kallon damben gargajiya. Jama'a, ayi tururuwa zuwa kallon wannan wasa da za a gabatar a Maraban Nyanya. Akwai Alasar Shagon Bagon 'Yan Sanda, akwai kuma Autan Mamman, akwai manya-manyan 'yan dambe kudu, arewa, gurmaɗa, su Bahagon Mai Takwasara, su Dogon Messi, duk kowa yana nan. Kai, 'yan dambe ba sai kun sha mamaki wasan da za a yi. Za a yi damben da ba taɓa yin irin shi ba a jihar Nasarawa.
Za a yi damben ba da mamaki.
Masha Allah, kuma ga Di Malam ma za ku ji daga
Di Malam, barka da hanya.
Yawwa, barka ka dai Malam Aliyu Muhammad Oga, mai gidanmu maganin kukanmu. To iyayen gidanmu maza da mata, babba da yaro, ni ne dai Malam Abbas TV Dodon Alsa na gani na zo garin Maraba dai ai Nasarawa, gidan ciyaman sarkin yaƙin ƙungiyar dambe Idris Ɓamɓarewa. Wato wannan magana da suka ga muku ba kila wakala ba ne, ni shaida ne, garanti ne. Autan Mamman yana nan zuwa, sannan kuma da shi da su Bagon Mai Takwasara, su Alasan Ogan kai, ba ma iya su ba, akwai 'yan dambe da za su zo. Saboda haka ku yo tururuwa gaba ɗaya, har da gwano ku yo gaba ɗaya nake ga muku. Dan wannan tunda dai kuka gan mu, kamar yadda na ga muku kwanakin baya da aka yi, na ce in kuka gan mu a guri to ba maganar wasa ba ce. Saboda haka kar ku shagala, kar ku sha'afa, ku shigo. Tun daga yau za ku fara ganin canjin wasa. Kuma insha Allahu mu za mu yi ƙoƙari mu kawo muku gaskiya ba ƙarya ba, wai jita jita ba, saboda harkan ka gyara gaba ya baya. Kuma Alhaji Idris, wannan abu da kake ma 'yan jarida, ni abun ya taɓa ni kuma ina ji daɗi fiye da yanda baka tunani. Don wallahi wannan farin cikin shi yasa na yi asubanci na ce bari mu zo nan, saboda ai duk wanda ya kula da namu to mu alhamdulillah ya gama mana komai. Yau a ce wannan bawan Allah ko yin wannan hidima akai baka bashi ko naira ba, mu alhamdulillah ka faranta mana, saboda ka nuna yana da muhimmanci a gurinka, ka san darajar shi kuma ka san wane ne shi, ka san aikinsa. Saboda haka muna maka fatan alkhairi. Ubangiji kai ma Allah ya ɗaga ka yanda ka taimake mu, mu ma Allah ya ba mu ikon daman taimaka maka, mu ƙara maka ƙwarin gwiwa akan wannan abu.
Saminu J Umar, me zaka ce?
To, assalamu alaikum, ina muku fata alkhairi. Sunana Saminu J Umar Adami na zuciyar dambe mai kuma tashar Lerawa TV. Inda yau na zo, mun zo ajan mai gidanmu kuma Jajirtacce wanda kowa ya sani ta wajen kawo abubuwan da yake faruwa da kuma dambayen karan kanta, ma'ana Aliyu Muhammad, wanda kowa ya san yana Maraba. Hakan ne ya sa Ciyaman Idris Ɓamɓarewa ya ga cewa ya kamata shi ma irin ƙoƙarin da yake yi a mai wani ihsani wanda zai ji daɗi, ba don komai ba sanin saboda Idris Ɓamɓarewa dai mutum ne wanda tun ba yanzu ba, ba wai ma ɗan jarida ba ma, kana social media kai ɗan irin kamar TikTok ne, ya riƙe ka hannu biyu. Ba na taɓa manta lokacin da nake TikTok, alfarman da aka min da sauransu, ni ba zan iya manta ba, ballantana na kawo wannan mataki. So abu ne wanda dama ya riga ya saba, wanda kuma in Allah da kaman da ya magana yanzu ne ma aka buɗe hanya da in Allah da yanzu ne za su taimaka ma 'yan jarida domin su ga farin cikin su, saboda ya tabbatar da cewa su ne fa wanda suke advertising ɗin wasan. Kamar in ba 'yan jarida a harkan tamban, kamar wasu wanda suke China, suke wani ƙasa, ba za su iya ganin wasan ba. To kaga ya ga cancanta, ya ce ya kamata su a taimaka musu, inda yau an fara da mai gidanmu Aliyu Muhammad. Fata na dai Allah ya bar mu tare, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi. Inda nake cewa kuma ranar Lahadi damba ne.
Tun gobe.
Damba ne.
Tun daga yau ma.
Tun daga yau, tun daga yau an riga an tashi. Yan damba ne, akwai ma wanda baka taɓa ganin irinsa ba.
Wallahi.
O menene gwani ne a ɓoye.
Akwai 'yan dauran nan duk suna hanya.
Sai ka zo ne zaka tabbatar ma da kanka. Inda kuma a ƙarshe mun zo muku da maganin ulcer na Di Malam da kuma na mai gida na masu da kayan yan dambe, duk wanda yake so, duk abin da kuke so in ku zo, an riga an tashi, muna nan a Maraba.
Gaba ɗaya duk ku zo ku karɓa.
Allah ya saka da alkhairi mai gida Ciyaman Idris Bambarewa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Sannan ina son al'umma su gane wani abu. Duk ba wa'anda su masu jarida sun sa dambe ta ci gaba da kuma masu gidajen dambe, saboda sai an ɗauka aka yaɗa har wani babba ya gani ya kai damben nan gaba. Wanda a yanzu masha Allah muna fata nan da wata ɗaya za mu shiga dambe ne na shugaban ƙasa, ba ma wai gwamna ko abun nan ba. Daga federation Allah da akwai wasa na federation na shugaban ƙasa wanda za a yi interstate, kowace jiha a ƙasar nan. In Allah ya so da wannan damben yana nan zuwa muku a cikin nan da wannan wata ɗaya. Kuma kaga babu wanda suka kai wannan damben ya ci gaba wannan, har shi ma shugaban ƙasan ya gani, ko kuma wani mataimakin shi, ko kuma wani sanata, ko kuma wani ɗan majalisa ya gani, ko kuma waɗansu manya, ko masu ba shugaban ƙasa shawara, ko kuma mataimakan shi, ko kuma gwamnoninmu. To 'yan jarida suka kai shi, to ya kamata mu ɗauke su da muhimmanci, mu zamanto sun siya maɗaurin ki ɗaya. Ko dambe Warriors da aka yi a nan kasan, inda a ce 'yan jarida ba su yaɗawa, da ba za a san ana yi ba. Saboda haka ya kamata mu ƙungiyoyin dambe mu ɗauke su da daraja, mu ɗauke su kuma 'yan uwanmu ne. Duk ɗan adam da ka gani mai laifi ne, idan mutum ya maka ba daidai ba ka kira shi ka gaya mishi, ba wai ka zamanto cewa ya zamanto enemy ɗinka ba. Saboda haka ina kira ga Mamman Bashar Ɗan Lisi, vice chairman na kasa gaba ɗaya, da kuma Aminu Goje da Tambol da kuma Aminu Nassa da kuma Ali Zuma ɗan Yabo, su Shaibu Soja, da kuma ni kaina Idris Bambarewa. Don Allah mu jawo 'yan jaridan nan kusa da mu, mu zamanto sun siya maɗaurin ki ɗaya. Idan duk wanda ya wani abu ba daidai ba, mu kira su mu gaya musu gyara. Kuma haka 'yan damben masu ma 'ya'yanmu ne, kannanmu ne, mu kira su mu ba su shawara akan abubuwan da suke yi ba daidai ba ne ba. Duk abin na gyara ne mu gyara, in kuma suka yi na daidai mu yaba musu, saboda shi ɗan adam tara yake, bai cika goma ba. Saboda haka ina muku fatan alheri masoya kallon damben gargajiya.
To don haka
Ga fa jama'a ya zo da maganin ulcer, maganin typhoid, maganin basir, amma ni har yanzu ba bani maganin basir.
Mai neman riga 'yan dambe ko mai neman riga 'yan dambe ko kuma
To shi kenan. Maganin sanyi da na basir da na ulcer.
To ya duro.
Eh, Na gode.
Sai dai An tashi.
Sai kun zo. Masoya tun yau fa ku zo, mun gode.
To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda muka shayi muku alkawari a wannan gagarumin wasa na dambe na ajanmu wanda za a gabatar a nan jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Ga mu yanzu haka a gidan damben. Na san masu kallo in kun kalla ku ga wannan filin kaci uwakan ne wanda muke kiransa filin kaci uwaka. Ga Saminu J Umar, ga D Malam, mai tashar D Malam Abasu ko TV. Saminu J Umar shine mai tashar Lerawa TV. Sun yi tattaki ne daga jihar Kano kamar yadda kuka ga bidiyon mu jiya, wanda suka zo wannan ajo nawa wanda za a gabatar a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya ranar Ladi, wanda akwai wasanni na dambe wanda ba za ma mu iya ce muku ga irin wasannin da za a yi ba, dan wasa ne wanda gaskiya ba a taɓa yin wani ajo wanda zai ƙayatar da masu kallo kamar wannan ajo ba. Za a yi wasanni irin su Autan Mamman, su Sangwam, su Abahagon Alkawoje, su 'yan dambe dai wanda ba su da adadi za su halarta wannan gidan dambe domin baje koli. Kamar yadda muka ce muku dai, yanzu haka muna gidan damben domin an fara shirye-shirye da harami na fara wannan ajo. Yau muna Juma'a ko?
Wanda ya daidai da 10 ga wannan wata da muke ciki na bakwai, shekara ta 2026. Di Malam, me zaka fara gaya masu kallo?
To masu kallon mu, barka da wannan lokaci, muna muku fatan alkhairi. Wato wannan ni babban farin ciki na nake gaya ma wannan ajo. Saboda da ƙarfi na da ƙwarin gwiwa ta na zo wannan ajo, kuma wannan damba da za a yi, dambaye ne za a yi masu matuƙar mahimmanci. Kun san dai ajon 'yan jarida dole ma 'yan damba su zo. Dan saboda abin da muke musu nan ne za su rama mana. Nan ne za su rama mana abin da muke, ba wani abu da za su mana da za su huce mana takaicin mu illa wannan ajo. Kuma muna da garantin 'yan dambe akwai amana yanzu, domin an samu haɗin kai, duk za su zo. Duk wanda ya ce mana zai zo, zai zo, irin su Autan Mamman har da Alasan da sauran mutane dai.
Su ai kullum.
Su ayi kullum duk suna nan zuwa bi iznillahi ta'ala.
To Je Umar, bari an zagayo gare ka. Me zaka ce? Ga mu a gidan damben nan, kamar yadda na fara nuna na ce wannan filin shine filin kaci uwaka.
Tabbas.
Na san yan damben mu ba mu san zafin wannan filin ba, amma su sun san shi. Yan kallo ma sun san shi, musamman ɓangaren kudu, arewa da gurma. Duk wanda aka sheke nasa a wannan filin, na san yana jin abin a zuciya, amma mu ka san kowa namu ne. Samu yana ganin filin zai tarsa. Samu Je Umar, me zaka ce?
To abin da zan ce a wannan abu, a biki ne na mai gidanmu, zan ce Aliyu ɗan jarida, wanda mun zo wannan biki nashi ba don komai ba don san sada zumunci, kamar da Idris Ɓamɓarewa ya yi ƙoƙari ya ga cancanta da kamata, ya ce to ya kamata mu ma da muke advertising ɗin wasan ya kamata a fara gwaji a ganin nan inda abin zai yi. To wannan abu gaskiya mun ji daɗi, wanda 'yan jarida suna nan suna zuwa, kamar irin su mai gidana kenan, ubana Musbahu Kano YouTube, irin su Jamash mai gidana da dai sauran masu gidana su Al'amin. Wannan biki ne na haɗin kai wanda 'yan jarida sun shaida a duniyar dambe insha Allah, wanda kuma su Ali Ramos yana hanya, wanda kuma mu a nan ne 'yan dambe, irin advertising ɗinka da za mu yi picture ɗinka duniya ta san ka, wani ƙasa a san ka. To mu fa a yau ne a wannan biki ne dama, kamar inda da yawa kowa ya ce zai zo ma tururuwa ake yi. To muna son mu ƙara faɗa ma wanda ma yake ƙauye ya zo, domin wannan rana ce wanda mu in ka muna mun san ka muna, in ba ka muna ba fa to mu ne ɗaya da wanda muke tallata ka. To kaga mu ma za mu ji ba daɗi, mu ma za mu cire tallafi.
Yawwa, kamar yadda ka ce gwajin dafi. To mu ai a wannan karan ne da kake magana gwajin dafin, a nan ne za mu gane a'a, mu abin da muke muna musu ƙoƙari, muna burge su, suna yaba ko ba sa yaba. Kaga misali idan har Allah ya sa aka ce yau ga wata ƙungiya ko wani ɗan dambe da bai nuna farin cikin sa akan wannan abu ba, to kaga ya nuna mana cewa shi baya da farin, ba ma masa ƙoƙari kuma ba ma burge sa, to mu ma sai mu san matakin da za mu ɗauka.
Sai mu san matakin da za mu ɗauka akan sa ba.
Duk da dai zakakuran su irin su Alƙanin Bello, su Garkuwancin da kowa ya alƙawari, saboda su dama sun san mahimmancin irin harkar media, sun san irin nan tallata su da ake daga ƙasar waje, kaji an aiko da kuɗi an ce wane ka ba wane.
To,
To kaga duk ta sanadiyan mu ne. To sun yi alƙawari, su Auta Mamman, su Al'asan, kowa ya ce ai ba za a yi wannan biki ba shi ba. Shi yasa nake ce 'yan kallo ku zo, namu ba irin nasu ba ne, ko da namu ya zama nasu.
Bara mu je Saminu J Umar, bara mu je a taƙaice, ka san akwai wasanni da za a haɗa a wannan gidan dambe, amma bara mu fara haɗa wasan kafin masu gidajen damben su haɗa nasu, mu fara miƙa wa 'yan kallo ra'ayinku. Kamar yadda na gaya muku dai, Saminu J Umar akwai Di Malam, akwai Autan Mamman Mashaƙi, akwai Sangwam, akwai Bahagon Ali Kawoje, akwai Dogon Dogo, akwai Sarki Garkon Cindo, akwai Shagon Jango, akwai 'yan dambe da yawa wanda za su nan gidan. Yanzu nan muna da irin su Dogon Messi, irin da sauransu dai duka akwai 'yan dambe, su Shagon Babba, Bahagon Mai Takwasara, duka suna nan. Bari in ba miƙa maka abin magana, Di Malam. Wanne dambe kaga ya fi kyau a haɗa 'yan kallo, sannan mu miƙa 'yan kallo ra'ayi su ma su gaya mana me ra'ayinku a comment section.
Eh, gaskiya ni wato ko ni damban da nake so a ce an haɗa, damban nan da ake ta kauce kauce, damban Autan Mamman da Sangam. Ni shi nake so a ce an zo an fafata an raba ƙarya, saboda ka san shi Sangam da ne aka buge shi, ya ce da bakinsa ya ce da ne aka Ya ce lokacin yana gara, kuma yanzu alama ta nuna Sangam fa ya goge.
Wai ya ce lokacin yana gara.
To sai a zo a mu gani cewa da tsohuwar ƙwarya da sabuwar ƙwarya menene zai faru.
To Di Malam, ka san wani abin mamaki? 'Yan kallon Jamus, ban sani ba ko cika baki ne. Ka san wani sa'in jama'a din akwai cika baki. Sorry jama'a, ba na zage ku ba ne fa.
Su ma sun sani.
Su ma sun san akwai cika, saboda ka san abin da yasa suka cika baki? Saboda sun san suna da 'yan dambe.
Yanzu kaga ai ba za mu taɓa kudu ba. Kudu saboda sun ɗan lakurce, ba mu san dai abin da Allah zai yi nan gaba ba. In ana maganan ma kudu yanzu, in ana maganan yan dawa, sai dai a shafa fatiya, ba a cewa kudu yanzu, sai a ce Gurmaɗa. A ba wai na zage su ne, sai dai a ce Gurmaɗa, Jamus, in dai ana maganar damba ne.
Misali in dai za a
In dai ana maganar baje ta fefe ne, ba a maganar kudu yanzu. To abin da ya saka ga jamawa suna cika baki kenan. To amma ka san abin da jamawa suke cewa? Wai an sa damban nan da Sangom a jihar Kano. Lokacin da Sangom ya je Kano aka sa damban nan, ya tafi Katsina, daga nan ya ce ya ƙi dawowa. Sannan wannan larura kuma, ko in ce wannan rashi da aka yi masa, shi ma an sa damban, Allah ya kawo na rashi. To jama'a suna cewa wai Sangom fa wai baya son yin damban nan sai ya shirya. Abinda jama'a suke cewa kenan, saboda wancan lokacin wai ai an sa damban nan ya gudu Katsina ya ƙi dawowa. Wai menene ya hana shi zuwa, ya hana shi ya zo ya buga damban? Kuma tunda aka yi damban nan sau ɗaya a jihar Kano, Sangom ya ƙi yadda ya je ya bawa Autan Mamman dambe, ko da Autan Mamman ya kama shi baya da, kamar yadda jama'a ba nake faɗa, jama'a suke faɗa.
Ni ma ina ji, muna shan comment.
Yau kai ma kana sha ko?
Ina shan comment.
To bara mu je sa wurin Saminu J. Saminu J Umar, ya kake kallon wannan damban na Sangom da wanda shi kafin ka haɗa naka na Sangom da kuma shi Masheki?
To gaskiya a wannan damban tsakanin, kafin dai in kawo nawa damban da za a yi,
Ɗan
tsakanin damban Autan Mamman da shi da Sangom, idan har za a nuna ƙarfi ne da kuma lokaci, zan iya ce Sangom zai kawo Autan Mamman. Amma idan har za a sa iya dambe, to Autan Mamman zai ba da Sangom. Saboda in ka duba wasan su, Autan Mamman wayo yake ma Sangom. Autan Mamman saboda tsabagen iyawa baya tashi ya ce zai kai ma
Ai gaskiya mutane suna tawai farfesa ne a dambe.
Profesa ne ai, shi yasa baya tashi. Idan da zai ce zai dinga tashi zai dinga kai ma Sangom dambe, Sangom tuni zai wuce da shi. Amma sai yana ma Sangom waya, sai ya tsokane, sai Sangom ya taso, shi kuma sai ya mai tarya. Ka gane? Shi kuma Sangom Allah ya taimake shi ya fita, amma har yau bai gane cewa Autan Mamman wayo yake so ya mai ba, ya mai wata flat. So wannan wasa gaskiya dai ba zan iya ce ga wanda zai yi nasara ba sai an tashi.
Wannan damban shi Di Malam ne. Kai wani damba kake gani zai fi burge wa 'yan kallo? Ba wai mu ba, wanda zai fi burge 'yan kallo. Ka san mu na mutane ne.
Damban da za ta fi burge 'yan kallo a wannan duniyan da ake ciki kafin damban sarauta in ta zo za ta da akwai Autan Mamman da Dogon Dogo. Wannan wasa ne wanda wasu suna ce tsoron tsoro, inda shi Dogon Dogo ya nuna cewa mutunci ne da Autan Mamman ya ma mai gidansa Dogon Mai Takwasara kenan. So amma idan a ce a wannan bikin namu da za a yi misali su zo, wannan abu ne wanda zai jawo hankalin 'yan kallo a gane cewa fa damban nan fa tsakanin damban ka zo neman kuɗi, na zo neman kuɗi, in na samu fa gidana ne. Ba wani a ce wai harkar mutunci, in mutunci ne ka zauna a gida mana zuwa baka kuɗi shi wancan.
Amma ai kana sane da Dogon Dogo ya ce shi fa bai taɓa cewa ba zai damba da Autan Mamman ba.
Shi Autan Mamman ne kenan yake rakuce yake
Shi Autan Mamman ne yake cewa shi akwai mutunci tsakanin su, amma Dogon Dogo ya ce shi fa Allah a ƙoƙari yake ma Allah ya sa ta haɗa su a final. To shi ba ban sanya abun yake ba.
To bara mu za mu ji in Autan Mamman ya zo, za mu lalabe shi, mu ji mu ga muku ra'ayinsa a wannan gidan damban. To ni ko bara an haɗa muku nawa. Ni wannan damban da nake so in ga an yi shi, wanda na san ba a taɓa yin sa ba a wannan gidan damban. Kuma na san damban nan in aka yi shi za ta ƙayatar. Shine Shagon Babba, Shagon Jango.
Jar Rigima kenan, ba taɓa yin sa.
An taɓa yin sa? Hauka da hauka.
Hauka da hankali, hauka da hauka.
Hauka da mai
Saboda shi Shagon Babba fa ba zai da kan mai cinyan nan ba. Ka san shi ma ai kullum abin da ya bashi matsala kenan, ya ce shi ba a daina da kan mai cinyan nan.
Ke cinya Shagon Jango.
Ya Shagon Jango. Ka san zai riƙe ma jijiyoyin kafa ne wanda ma in aka daga kafan ma matsala, ko za ka gudu dole ka tsaya.
Kaga wannan damban Shagon Babba da Shagon Jango ba a taɓa yin sa ba kuma, amma insha Allah muna sa ran in Allah da a yi shi a wannan gidan damban. Wannan ajo kamar yadda muka gaya muku, ba za mu ja muku lokaci ba, ba za mu tsawaita lokaci ba. In Allah ya da za a yi bikin baje kolin 'yan dambe kamar yadda na gaya muku, wannan filin shine filin Kaci Uwaka, kuma shine filin da za a yi ta ta ƙare. Duk mai kallo kudu, arewa, gurmaɗa, wannan filin kai ka san shi, ila an taɓa sheƙe maka naka a cikin wannan filin, ka taɓa jin baƙin cikin wannan filin.
Ba ma kila. Ai duk Gurmaɗa an taɓa buge musu nasu a nan.
Jamus ma.
Jamus an taɓa buge musu, kudu ma an taɓa buge musu nasu a nan gurin.
Kowa ya taɓa ɗanɗana ɗacin wannan filin.
Gaskiya ne.
To Di Malam, me zaka kulle mu da shi cikin ƙasa da minti 1?
To gaskiya ni dai babban fata na Allah ya kawo 'yan kallo. Wayannan dambaye da kuka ji mun kawo su, bi iznillahi ta'ala sai an yi su, garanti ne. 'Yan kallo jama'a na kowanne sasa ku zo. Amma kira na ga ƙungiyar damba fa da su 'yan damban, a fara ma kura aniyarta.
Rama kura aniyarta, gaskiya ne.
A fara ma kura aniyarta, dan wallahi tallahi idan har aka kira ma kura aniyarta to an nuna ba mu san ciwon kanmu ba. To mu ma za mu yi hankali domin makaranta ce, in da abin da malami ya koya ma to.
to shi zaka koya. In ya koya ma alheri, to alheri zaka, in ya koya ma sharri, to fa kansa abin zai dawo.
Zan yi fashin baki akan wannan magana taka, Di Malam. Wannan abin da Di Malam yake nufi karara, dan dambe kai fa ka san mu muke ɗaga ka. Ka yadda ko baka yadda ba, Allah yake ɗaga ka, amma mu muke ɗaga ka sanadin mu. Idan baka ɗauke mu da muhimmanci ba, to mu ma fa idan lokacin ka yazo, mu ma za mu ɗauke ka baka da muhimmanci. Dan sai naka bikin ya zo mu ki ce maka komai, mu rufe kyamarorin mu, mu ki tallata maka naka bikin. Dan haka za mu ɗau dambe, amma dai bikin ka ba za mu tallata shi ba. In baka yi mana kara ba, mu ma ba za mu yi kara ba. Haka ne dai.
A nan ne ai mutum zai san ranar ga ranar 'yan jarida, tunda mu a wannan biki fa, duk da ma baka faɗa mana ba, mu fa ba sai mun ce mun gayyace ka ba dama, amma fa in baka zo ba, wallahi zaka gani a kwanan tuwanka. Wannan shine gaskiyar magana, wannan shine kawai.
To masu kallo, ku ci gaba da bibiyan mu a tun daga yau ɗin nan, ko in ce tun daga ma jiya da su Di Malam suka zo zuwa yau har zuwa ranar ajan nan a wannan gidan damben na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, wanda Idris Ɓamɓarewa ya nuna mana karamci tunda ya ɗauko ɗaya daga cikin ni daga cikin abokan aikin mu, ya karrama ni, zai karrama ni ranar Ladi a wannan gidan damben nasa.
Kuma ba shine na farko.
Ba kuma shine na farko. Muna fata ga masu gidajen dambe, dan Allah, ba muna rena muku ba ne, kuna ƙoƙari iya ƙoƙari. To kuma ku ci gaba da nuna mana muhimmanci kamar yanda mu ma muke nuna muku one love. Dan haka mu ma muna so ku dinga nuna mana one love. Irin wannan karramawa shine duniya su san cewa lallai kuna tare da mu, kun ɗauki aikin mu da muhimmanci. Masu kallo, ku biyo mu a wannan gidan damben domin kallon irin wannan gumurzu za a yi na dambe.
Dodon olsa fa, mun zo da maganin olsa da na basir da na sanyi, asma, akwai riguna na masheki da na 'yan damba kawai.
Ya zo da komai. Da maganin Maganin musuwa shi ma an zo da shi.
Kai yawa. Kwarai kuwa, duk abin da kake buƙata kawai ka zo, muna nan a Marabawa. Akwai masu kiran mu cewa mu zo musu da kaya, to mun zo muku da shi. Saboda haka ku zo, muna muku fatan alkhairi.
Masu kallo, sai mun haɗa wannan gidan damben ranar Ladi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam.
Na zan gundumi aka tsoro.
In gagara ƙari ya gagara kora.
Na Alhaji.